الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah, a ci gaba da karatuttuka da muke yi a nan cikin fiƙihun ɗariƙa a cikin littafin Maulana Sheikh Abubakar Al-Atik, Allah ya ƙara masa yarda, a durar lami'a fil ajibati al as'ilatin nafi'ati. Wannan muna yin shi ne a ƙarƙashin jagorancin khalifa a gidan TV nan na Sheikh Abagwani TV muke gudanarwa. Satin da ya gabata mun yi magana akan cewa waɗanda suke ba da ɗariƙar Tijjaniya ko suke ware wani abu daga ciki suna bayarwa, to waɗannan bai kamata ba. Musamman waɗansu suna ba da lazimi, sannan ko su ba da wazifa, sannan kuma daga baya ba da zikirin juma'a. Shau ya yi bayani mai tsawo yake cewa yin hakan ba haka ba ne. A ƙa'idan ɗariƙar Tijjaniya in za a ba da ita, za a ba da ita jumlatan ne. Lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Ba zai yiwu a ware wasu daga cikin waɗannan a ba da waɗansu ba, wasu kuma a bar su. Shau ya ce dukkan muƙaddaman da suke wannan abin, to gaskiya ba sa bisa turba ta gaskiya, ma'ana akwai kuskure a cikin lamarinsu, su gyara su koma yadda Shehu Tijjani ya tsara abinsa, shine a ba da ɗariƙa kulliyarta, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Shine inda muka tsaya a satin da ya gabata. A yau za mu tashi akan tambayar da aka yi masa ta gaba akan istikhara da kuma neman shawara na Maulan Shehu Tijjani. To maganganu da yawa ya bayyana, sai ta Shehu ya takaita labarin, tunda istikhara an santa a addinance kuma an santa tana da hanyoyi da dama. To shi yasa sai magana kawai a dunkule, ya ce wa ammal istikharatu, ya ce amma kaga istihara wacce ake yi, fahiya ita din mazkuratun, an ambato ta ne fi majmu'il auradi, an ambato ta a cikin wani littafi mai suna majmu'ul auradi ma'a kaifiyati amaliha, tare da yanayin yadda za a aikata ta. To wa kazalika, haka nan ma istisharatu shekhi, ma'ana ka nemi shawaran Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yarda, faraji'uha, ka ainihin koma kan wannan littafi ka yi muraja'a, hunalika za ka samu dukkan wannan abin. A istikhara kowa ya sani yadda take gudana, ta yadda ake yin ta, amma shawara yadda ake yi da Shehu Tijani, idan kana so ka yi wani abu kuma kai ba zamanin Shehu Tijani kake ba, to ana yin alola, a yi sallah, a yi alola, sai kuma a karanta salatul fatihi kafa 100, sai ka ce ka ba waladan Maulamu Shehu Tijani da niyan wannan abu da nake so in aiwatar, ina neman shawararsa. In ka faɗi haka sai ka ci gaba, ka tsaya ka gani abin da ka ji ya kwanta maka a ranka, to kar ka yi tantama, wannan ne abu mai alkhairi, sai ka ci gaba da shi. Wannan shine yadda ake yin shawara da Shehu Tijjani kenan. To tambaya na gaba kuma an tambayi Shehu ne akan salsala ta 'ya'yan Shehu Tijjani. Akwai 'ya'yan Shehu Tijjani guda biyu da ya bari, akwai Muhammadul Habib, akwai Muhammadul Kabir. Shin wai wa'annan ma akwai salsalarsu da aka samu ana amfani da ita a cikin ɗariƙa, koko shi Shehu Tijjani ta ɓangaren 'ya'yansa ba a samu salsala ba, sai dai ta ɓangaren manyan almajiransa irin su Aliyu Tamasi, irin su ainihin Ibn al-Mushiri, irin ga sunan wa'annan Muhammadu Gali, irin wa'annan ta gurinsu aka samu ɗariƙa, ko kuma dai yaya abin yake? To a nan Shehu zai bayani, sai ya fara da cewa wa amma kalamu, ya ce amma ka gazance.
Fi silsilati, a cikin ainihin dangane Sayyidi Muhammadul Habibi, ɗan Shehu Tijanin nan Muhammadul Habibi, allati, waccan nan da zakaraha, ya ambace ta. Waye? Shehu Umarul Wali. Akwai Sheikh Umarul Wali ya ambaci wannan salsala wacce take ta fito ta hanyar Muhammadul Habib ɗan Shehu Tijani. Yace fa inni, ya ce ni ɗin nan dai, Shehu Abubakar Atik ya ce wajattuhu, na same shi kazalika, kamar yadda ya faɗa kuka faɗa ɗin nan, na samu a cikin littafinsa fi ta'alifin lahu, a cikin wani littafi da ya wallafa shi Sheikh Muhammad Umar Wali ɗin nan. Wa amma amru sahibi tilkal wasiqati, ya ce amma al'amarin sahibi, ma'abocin tilkal wasiqati, wancan ka wasiƙar, min tajdidi, ta yadda wannan wasiƙa ta zo cewa kowan duk wanda ya karɓi a salsala sai duba ya ga ya karɓi ɗariƙa, amma salsalan ta gurin 'ya'yan Shehu Tijjani ne, to wai mina tajdidi, yayi tajdidi liman indahu, da wanda yake a gurinsa, silsilati, wannan salsala ta 'ya'yan Shehu Tijjani, tun sabu, wanda ake danganta ta ila auladi shekhi, zuwa 'ya'yan shehi. Ma'ana duk wanda yake da salsalarsa ta haɗu da 'ya'yan Shehu ne, to wannan wasiƙa ta bayyana, ta yi bayani kuma akan cewa lallai a canja, a je a yi tajdidi. Fa innahu, to shi Atiku ya ce ra'ayina a nan la ba'asa bi zalika, babu laifi mutum dai saboda kaushe kuce a gushewan kokonto, to fa ya je yayi tajdidin nan. Li'anna ghaliba, saboda abin da ya fi rinjaya, ma ulima, abin da aka sani, min al asanidi, na daga dangane, annaha, cewa dukkanta, tattasilu, tana haɗuwa ne, bi wasiɗati, da ainihin wasiɗan a sahabihi, sahabban Shehu Tijani, alkibari, maɗaukaka, la auladihi, ba ‘ya'yansa ba. Wa in kana, ko da ya kasance, zalika, haka ɗin, mumkin, mai yiwuwa ne, li'anna Shekha Muhammad al-Habibi, dan shi Shek Muhammad al-Habib takhallafa, ya kalifanci Shehu Tijani, an shekhi, a gurin Shehu Tijani, aksara, yawan, min 30 sanatin, ya zama khalifa na Shehu Tijani sama da shekara 30. Shi Shehu Muhammadu Habib shine khalifan Shehu Tijani sama da shekara 30. Wa ma'a zalika, ya ce a tare da wannan khalifancin nasa fa mu'tamaduhu, abin da ya dogara da shi, fi dariqati, a cikin wannan dariqa, lishekhi, ga ainihin shehin nan Aliyu Tamasi, a sassalan Aliyu Tamasi a nan yake komansa. Wa in kana, ko da ya kasance, la ya bu'udu, bai nisanta ba, an ya kuna, cewa shi ya kasance, a haza al'izna, ya karɓi izini, an walidihi, a gurin babansa, walakinahu, sai dai shi, lam yashtagil, ainihin bai shagala ba, bi ita'il izni, da ba da wannan izini, li ahadin, ga wani, mina ɗariƙati, a cikin wannan ɗariƙa, li wujudi, don samun, zalikal kutubi, wannan kuɗubin babba, ma'ahu, a tare da shi. A'a, ni ina nufi da wannan kuɗubin sahiba walidihi, ma'abocin baban sannan a Shekha Aliyu Tamasi, ma'ana Shek Aliyu Tamasi suna tare da shi. To duk abin da aka kawo shekara 30 ɗin nan da wannan shi ainihin Muhammadu Habib yayi yana kalifan Shehu Tijjani, bai damu da bara ɗariƙa ba ko wani hukunci a ɗariƙa, tun da wannan kuɗubin yana nan shi yake zantar da komai. Ba a samu ruwaya da cewa shi yayi wani abu a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba. To wannan ɓangare na farko kenan a cikin 'ya'yan Shehu Tijjani. Ɓangare na biyu kuma shine Muhammadul Kabir. Shi kuma ya labarinsa yake da salsalarsa? Yake cewa wa amma Muhammadul Kabir, amma shi ɗan Shehu Tijjani Muhammadul Kabir, fa'alam, ka sani, falam yamkus, shi ɗin nan falam yamkus, ai bai daɗe ba, ba da walidihi, bayan babansa, illa zamanan yasiran, sai ɗan ƙaramin lokaci, wa tufiya, sannan shi ya rasu. Walaisa, bai zamo, lahu, shi Muhammadul Kabir, Lahu, a gare shi, waladun, yaro, shi bai da ɗa namiji gaba ɗaya. Falizalika, saboda hakan nan ne ma, iza wujida, in an sami sanadan, wani sanadi, muttasilun, wanda yake haɗuwa, bihi, da shi, an walidihi, zuwa babansa, anhu, a gare shi, wa an walidihi, zuwa babansa, yukazzabu, ana ƙaryata wannan sanadin. Shi na Muhammadu Habib akwai shakku, amma shi na Muhammadu Kabir ƙaryatawa ma ake yi gaba ɗaya, in ji Shehu Atiku. Wala yu'awwalu alaihi, ba wani tawili zaka yi masa, babu wani magana akan shi, kawai tare zaka ƙaryata wannan sanadi da ya haɗu daga Muhammadu Kabiri zuwa kan Shehu Tijjani, zuwa kuma kan zuwa ɗan Muhammadu Habib, zuwa ɗan Muhammadu Kabir, zuwa Muhammadu Kabir, zuwa Shehu Tijjani. In an samu sassala haka, ya ce ƙaryata ta ma ake yi gaba ɗaya, ba a amfani da ita. Li'annahu, domin shi Muhammadul Kabiri, la walada lahu, ba shi da ɗa, zakaran, namiji. Walam tadul muddatuhu, ainihin shekarunsa, lam tadul, bata tsawaita ba, ba'da shekhi, bayan Shehu Tijjani. Wa amma Muhammadul Habibu, amma Muhammadul Habibi, falam tazalil khilafatu, ai har yanzu al khilafatu, khilafancin gidan Shehu Tijjani, fihi, a cikinsa, wa fi auladihi, a cikin ‘'ya'yansa, ilal ana, har izuwa yanzu jinin Muhammadul Habib su ne khalifofin Shehu Tijjani a gidan Shehu Tijjani, ilal ana, har izuwa yanzu. Aqalallahu, Allah ya tsawaita, muddatuhum, kwanakinsu, wa aksara amdadahum, sannan kuma ya yawaita ainihin madadi a kansu. Tambaya na gaba kuma, shi kuma kaman an tambayi shehu ne akan cewa mutumin da ainihin yin wazifa a guri ɗaya, kaman jama'a su yi sallan, su yi wazifa kaman da safe, wasu kuma su yi da yamma, wasu kuma su yi da mangariba a masallaci ɗaya, kamar yadda waɗansu sun haramta ko sun karhanta malaman fiƙihu, idan aka zo aka yi jam'i yanzu kuma sannan a sake busa sifika a sake yin jam'i, to malaman fiƙihu sun haramta, sun karhanta haka. To me hukuncin ita ma wazifa, tunda suna mutabaka da sallah, haka ne ko ba haka ba ne? Tambayar da aka yi wa shehu kenan. Sai shehu ana yake ba da amsa, yake cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji, wahdahu, shi kadai. Wal jawabu, amsa, anna qira'atal wazifati, kasani cewa karanta wazifa, marrataini, so biyu, fi masjidin, a masallaci, wahidin, ƙwaya ɗaya, ba'dal asri fihi, bayan sallar la'asar a cikinsa, wata ati, sannan wata kuma jama'a, wata ta zo, jama'atun, wata jama'a, ukhra, daban, fataqra'uha, su karanta ainihin wazifa, ba'dal maghribi, bayan sallar mangariba, ya juzu, ya ce yana yiwuwa, babu laifi a cikin haka. Bal ya juzu qira'atuha, yana yiwuwa ma a karanta wazifa, aksara min zalika, fiye da mako so biyu ɗin nan, fi masjidin wahidin, a cikin masallaci ƙwaya ɗaya, fi yaumin wahidin, a cikin rana ƙwaya ɗaya, li'annaha, dan ita, laysat, bata zamo ba, kassalati, kamar sallah a gurin malaman fiqihu. Ma anna ghayata i'adati salati, sannan dan su malaman fiqihu ainihin abin da suka isa matuƙa cikin mayar da sallah, fi masjidin, a cikin masallaci, wahidin, ƙwaya ɗaya, ba'dar ratibi, bayan an yi sallar farilla, alkarahiyatu, su sun cewa karahi wannan ne, makruhi ne in an yi jam'i kuma sannan a zo a sake yin jam'i a ciki. Wal a'immatil mazahibi, wannan maganar tasu ma fa da suka yi, akwai wani shashi na malaman mazhabobi, qaulun, wani faɗo kuma, bi jawazi zalika, sun ce ba wani laifi in wayannan jama'a sun yi sallan su na ratibi, wasu jama'a za su zo su yi. A gurin malaman wasu mazhaba sun yadda da haka, wasu kuma malamai na mazhaba ba su yadda da haka ba, sun karhanta shi. Fa kaifa bil wazifati? To yaya ma tunda a sallar ma aka samu ainihin hukunci biyu, da karhanci da kuma ja'izanci, to yaya wazifa? Yace as-siqatu, mutum wanda na aminta da shi, qad akhbarani, haƙiƙa ya bani labari, an manzara, Daga cikin waɗanda suka ziyarci a Sheikh Tijani, Sheikh Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala, ya ce min wannan mutumi da na aminta da shi, innal wazifata, kasanu wazifa, al'ana, a yanzu, tuqra'u, ana karanta ta ne, kulla yaumin, kowane rana, fi zawiyati, a zawiyar Sheikh Ahmad Tijani, arba'a marratin, so huɗu. Ya'ti bi an ya'ti jama'atun, kamar yadda wasu jama'a za su zo, fataqra'uha, za su karanta ta, fi subhi, bayan sallar asbahi. Wa ba'duhum, wani shashin su kuma, ba'da zuhuri, za su karanta bayan sallan azahar. Wa ba'duhum, wani shashin su kuma, ba'da al'asri, za su karanta ta bayan sallar la'asar. Wa ba'duhum, wani shashin su kuma, ba'da al-maghribi, bayan sallan mangariba. Walakin al-afdala, ni dai ina ba ku shawara, abin da ya fi fifiko, ya fi falala a cikin lokacin karanta wazifa, auqatil wazifati, a cikin lokacin wazifa, liman yaqra'uha, da wanda yake karanta ta, marratan, so ɗaya, fil yaumi, a cikin wuni, 24 hours. Ni dai shawaran da zan basa, wa huwa, shine ba'dal maghribi, a dinga karanta wazifa bayan sallan mangariba. Walil istimraril amal shekhi, saboda yin haka ɗin nan shine abin da ya tabbata gudanar da shi a amalin aikin Shehu Tijani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ala zalika, a bisa haka, ila an tufiya, har ya rasu Shehu Tijani wazifan bayan mangariba yake yi. Wata zuzu, tana yiwuwa kuma, qira'atuha, a karanta wazifa, fi ayi waqtin fa, karka ce wai an ce mangariba, an ce al'asar, an ce bayan wazifa, a bayan asuba. Ta ce a cewa Tiku ya ce ba haka ba ne ba, fi ayi waqtin, da kowane lokaci, fil laili, minan laili, a yanki na dare ne, au nahari, ko kuma a wani yanki na rana, a cikin 24 hours sun gaba ɗaya duk lokutan ta ne. Wai ba dai aka ce a'a, ni yanzu zan zaɓo mata in ce gashi nan, a'a, lokaci kaza kaza, a'a, ya ce duk ba haka ba ne, ya ce duk daidai ne, ba wani lokaci da zaka ce ba lokacin ta ba ne. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin, sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu daura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nil fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi lazim. Amin, amin, amin. Fatiha.